To kun ga shi manzo Allah shi ya kafa al'umma ne ba bisa ƙabilanci. Ba bisa ƙabilanci aka kafa al'umman nan ba. To amma yanzu Bature wanda yake asasin ƙasashensa, daulolinsa da yake da England, France, Jamus, ina ne, Belgium, menene, akan wani asasi suka kafa ƙasashen nan da al'ummun nan? Ku gaya mini. Ƙabila, akan ƙabila ne. Me yasa suka zo nan? Don su bai sai mu 'yan ƙabilar su? A'a, don su saci dukiyoyinmu, su ɗiba su ƙarfafa ƙabilolinsu. Sai suka, domin bukatan haka nan, sai suka ƙirƙiro mana ƙasashe, suka ce nan Nigeria, nan Niger. Alhali da mu da Niger uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, harshenmu ɗaya, asalinmu ɗaya, al'ummarmu ɗaya, addininmu ɗaya, wai amma wasu Niger, wai su mulkin Faransa ne, nan kuma wai mu Ingilishi. To mu yanzu an yi wai an mana nation, an yi mana state. Kun san state ɗinmu? Nigeria. To kun san wai mu zuwa ne ne? Mu wai Nigeriyawa ne. To kuma yanzu mu al'umma ne, muna da ƙungiyar ƙwallon ƙafanmu, muna da tutanmu, muna da shugabanmu. Kuma sunanmu ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, babu bambancin addini. Ƙasa ɗaya makoma ɗaya. Duk cikanmu sunanmu Najeriya. To fa malam, duba da kyau. Yanzu da Allah inda za a taso ranar alkiyama, a ranar lahira, ka ji mala'iku suna cewa ina Najeriyawa. Wallahi na san za ka nemi maɓoya. Don ka san aka tattaro 'yan Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabansu, kana tsammani ina za a je? A'a, ban ce ka faɗa ba. Idan aka ce, to, ka san inda aka ce ina 'yan al'umman Muhammadu, kila ka ce za ka shiga. In ka zo mala'ika ce, a za ka yi ɗan Najeriya ne. To, nan fa za ka fara ce, a to ai, ina, amma musulmi ce, a to ba ka ce kai ba Najeriya ne ba, ba tsakaninka da wani ɗan Najeriya ba bambanci? Kuma mu ƙasan ku ɗaya, al'umman ku ɗaya, makoman ku ɗaya. Shi annabi ya kafa Najeriya ne? Ina tambaya, Allah ne ya yi Najeriya? Ya yanka nan wurin ya ce ku sunan ku Najeriya? To, wane ya yanka muku? Yau bature ne. Ko ya sa muku sunan Najeriya, ko rago ma bai yanka ba. Da ya raɗa muku suna. Sunan ma da walaƙanci a ciki. To a wancan karan ina ke faɗin cewa to kai kan wani ce ma, to ba ƙabila ne, ba kuma ƙasa ne. In akwai addini sai mu ce a ba mu ce maka ba, akwai ƙasa, akwai ƙabila. Ba gashi ba Allah ta'ala ce wa ja'alnakum shu'uba, shu'uban wa qaba'ila. Waye ƙabiloli? Ya Allah ya ƙabila. Ba mu kai ƙabila ba, amma ƙabilanci ne ba yi da kyau. Me ƙabilanci? Nuna bambanci a bisa asasin ƙabila shine bai da kyau, amma ƙabila halittan Allah ne. To ƙasar nan iyakokin ƙasa da shuke-shuke da ruwa wanda ya kawwana yankin da ake ce ma Najeriya, Bature ya yi? Bature ya yi ƙasa? Shi ya keta kogi? Shi ya tsiro da tsiro? To ka gani. Muna nufin in ya zama asasi na aƙidan mutane shine 'yan ƙasanci, to ya zama musu a madadin abin da musulunci yake ma al'umman musulmi, shi kuma 'yan ƙasancin yana ma ɗan ƙasa. Domin su Turawa actually addininsu shine wannan 'yan ƙasancin. Don shi ya zaburantar da su. Shi ya zaburantar da su, shi kuma ya sa suka zo nan.
Domin ƙarfafa ƙasashensu, su imani suke da wannan. To mu kuwa muna da abin da muka imani da shi, wanda mu kuma shi ke zaburantar da mu, shi ne asasi na aƙida, asasin imani. Mu shi ke zaburantar da mu. Mu ƙabila a wurinmu ba ya zaburantar da mu. To tambaya, ba a ƙasashe ne ya haramta ne musulmi su ƙasa? Suna yin ƙasa, amma zai zama asasin ƙasan menene? Menene asasin ƙasan musulmi? Ƙabilanci? 'Yan ƙasanci? Mene? Yau musulunci. To kowace ƙasa da takan riƙa alfahari, takan riƙa alfahari kamar su turawan Turai ɗin nan da suke da su, za 'yan Faransa suna alfahari da Faransanci, suna ganin su suka fi kowa. Ingilishi kuma yana ganin ya fi su, su kuma suna ganin sun fi Ingilishi. Bajamusi kuma yana ganin duk ya fi su, su kuma suna ganin sun fi Bajamusi. Haka nan abin yake. Sa kowanne yana tinƙaho da ainihin abin da kakanninsu suka haƙaƙa, wani abu da suka yi wanda yake alfahari da shi, da wannan yake ganin ya fi wasu. To sun ce in an bi wannan ta'arifi na ma'anan al'umma, nation, Najeriya nation ne. Kun san abin da ya maishe ta nation? Domin sun ce abin da ke mai da mutane nation, al'umma, shine tarihi guda. Sun tara tarihi ɗaya. Wannan tarihin sai ya zama shine asalinsu. To Najeriya ma al'umma ce saboda ta haɗa tarihi guda. Kun san tarihinta? Shekara kimanin 60 tana ƙarƙashin mulkin mallakan Ingilishi. Wannan shine tarihin, shine common history da ya haɗa. Me ya maishe mu duk cikin mu al'umma? Al'ummar Najeriya, ina tambaya ne. Idan za mu yi ta'arifi, za mu ce Najeriya al'umma ce, sai mu ce eh. Me ya maishe ta al'umma? Kasamtuwan ta kasance ƙarƙashin mulkin mallakan Turawan Ingila har shekara kamar 60. Wato Turawan Ingila sun bautar da mu shekara 60, mu bayan su ne. To shi wannan bautar shi ya maishe mu al'umma, saboda mun haɗa tarihi ɗaya. Shi ya haɗa ba Najeriyan arewa da na kudu, saboda duk cikansu ‘yantattun bayi ne, in ma sun sami ‘yanci, ‘yantattun bayin Turawan Ingila. To duba da ka gani malam, ka san mutane suka riƙa alfahari, ka san kamar mutanen Misira suna alfahari, su ne Misirawan daɗin nan wanda suka haifar da wani wayewa wanda ya isu ga dalolin nan ainihin kakanninsu suka yi. Kaga Farisa na alfahari su Farisa ne saboda su suka haifar da wata babban daula da hatta Misira sai da ta biya su haraji. Su ma suna da irin wa'yansu hamshakan gine-gine wanda ake zo a gani wanda kakanninsu suka yi. To munan in muka zo, ɗan Najeriya zai alfahari shi ɗan Najeriya ne, me zai shirin ƙaho da shi? Sai dai ya kai ka Badagry ya nuna maka inda ake ɗiban bayi da yadda ake ɗaure su aka yi Amerika. Da lokacin da aka yi biki, sarauniya ta zo, aka sauke tuta na Ingila aka ɗaga Najeriya aka tafa. To shi ne abin alfaharinka, sai kai tsohon bawan Ingilishi. To tambaya za ka, abin alfahari ne wannan? Shi yasa Najeriya ba ta da asasin da za a yi alfahari da shi. Domin duk wata al'umma da ka ganta za ka ga tana da abin da take tinƙaho da shi, take alfahari da shi. Amma Najeriya ba da za a ɗan Najeriya ya alfahari. In ku hayi alfahari sai ce sai ni wanda ban kaina bai waye ba, ina nan maye ɗan bori matsafi, Baturen Ingila ya zo ya kawo man ilimi alhali ni jahili ne, ya bani riga alhali ni tsirara nake tafiya, ya koya mani ilimi alhali ban san kame ba, ya wayar da ni alhali ina da duhun kai, ya bautar da ni alhali da dama ina kara zube nake, bautar da ni kuma ya yanta ni. Wannan abin alfahari ne? Kuma yanzu ma kun san me harshen mu, harshen Najeriya, kun san menene ainihin harshen ƙasa? Kun san menene harshen ƙasar nan? Wai Ingilishi ne. Shine official language. Wai mu Ingilishi ne. Alhali shi Ingilishi a Ingila harshen ubansa ne. Kai ma na ubanka ne kai ma. Eh mana, shi zai alfahari da kayan su ne, nasu ne, kai naku ne. Wai suna ka harshe sunan shi vernacular. Ko me vernacular yake nufi ban sani ba. Ingilishi wai shine harshen mu, wai shine harshen ƙasa. To ina haka nan muka zama nation, wai kuma haka za mu zama ma. Haka wasu ke gani. Abadan mu bayi ne. Matuƙar Najeriya ta wanzu, za ta wanzu ne domin kyautata ma waɗanda suka ƙirƙire ta, domin ba su kafa ƙasar nan domin mu ba. To tambaya, me kake nufi? Zama ne a ce to ni magana me kake nufi? Za mu wargaza Najeriya ne? Eh, eh, eh. Wargazawan za a yi. Lalle ba mu bukatun Najeriya sam. Wani abu muke buƙata wanda za mu yi alfahari da shi. To tambaya, muna da abin da za mu yi alfahari da shi? Kakanninmu sun yi wani abin alfahari? Yawa, mu kafa akan wannan asasin. Dan me za mu haɗu akan abin da mu ba abin alfahari ba ne a wurinmu, abin takaici ne? Dole ne ai Najeriya, Najeriya mato. Ba dole ne a Najeriya ba. Ko kuna tsammanin an je lahira za a baka ladan yin Najeriya ne? Ba dole ne mu Najeriya ba. Abin da ya zama na lazim shine mu yi, shine mai addini. To akan shi, akan asasin shi ne kuma za a iya kafa al'umma. Al'umma ɗore akan itiƙadin mu. Yanzu mu ba a bar mu, ba a ba mu abin alfahari ba, an ba mu abin da yake kawai abin takaici ne. Shi yasa kuma matuƙar ƙasar nan ta wanzu, lalle ba ta wanzu domin amfanin mu ba, kuma za ta taɓa amfanin mu ba har abada, har sai mu an kafa namu. To tambaya, kafin Bature ya zo, kakanninmu ba su kafa ƙasa ba ne? Yawwa, sun kafa. Ko kun manta da jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo ne? Shekara 100 kafin zuwan Bature an kafa daula a asasin imani. Shi kuma Bature da ya zo, ba babaro da ya mana ba, ɓalo-ɓalo ya yi wannan abin. Ɓalo-ɓalo ya yi wannan, ya tabbatar da cewa ala dole sai ya ci Sokoto da yaƙi. Ya macin ya je Sokoto, ya rutsa da Sokoto, ya shiga ta ƙofa guda. Ashe ya yi ma mutane abin da ake ce ma ƙofar rago. Can duk ƙofofin fita garin ya ji an yi sa sojoji sun kwanton ɓauna. Da wuta ya yi wuta ta ƙofar da suka shiga, ƙofar taramniya, duk wanda ya yi gudu sai a harbe shi. Don sojoji sun yi kwanton ɓauna a duk sauran ƙofofin gari, duk wanda ya fita sun harbe. Wayan ba wanda ya saura, wanda shi sarkin musulmi Attahir da ya fita, ya fita kafin su je garin. Kuma suka bi shi suna neman sai sun yaƙe shi. Suka har suka cin masa a Barmi. Kuma suka yi kisan gilla, sai da suka loda gawawwaki, sai da suka yi dala, ko in ce daloli na gawawwaki.
Sannan bayan sun tabbatar da cewa sun rusa wannan, sun kashi, sun kisa, sannan shi Lugard ba tare da ya ɓoye ba ya yi jawabi a Sokoto ran da ya shiga Sokoto ranar 15 ga watan Maris 1903. Ya ce da can Fulani, kamar da shi wannan ina ga muku abin da Lugard ya faɗa ke, ya ce da can Fulani sun ci ƙasar nan da yaƙi, saboda haka su suke da ikon su mallake ta, amma mu yanzu Turawan Ingilishi mu kuma mun ci ku da yaƙi, saboda haka mu ke da haƙƙin mallakan ku. Mun san kuna da dokoki irin na addinin ku, mu ma muna da dokoki irin na addinin. Akwai bukatan ku fahimci irin namu addinin da dokokin, don shine yanzu zai mallake ku. Kuma har ma ya yi dokokin Ingila da Larabci. Akwai littafin da an rubuta da irin rubutunmu da Arabiya, aka ana ga musu mulkin, yadda tsarin mulkin sarkin Ingila yake, don su fahimci yanzu sun koma ƙarƙashin Ingilishi. Kuma har wala yau bayan Lugard ya yi wannan, bai tsaya nan ba, aka yi wani biki a ranar 4 ga watan April na 1903, aka yi biki a Lokoja. Duk ya tara sarakunan da ya ciccire su daga sarauta da malaman da ya kamo, ya zo da su, aka tara su a Lokoja a wani wuri, aka yi masu bayani, aka ce masu da can kun ga tutanku, aka ɗauko tutan Ɗan Fodiyo, aka ce kun ga tutan da tutan Ɗan Fodiyo yana da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ciki. Aka ce da ƙarƙashin wannan tutan kuke, amma yanzu bari ku ga matokoman tutan. Aka kawo ta aka cinna, sannan aka ɗauko tuta mai cross na Ingila aka ɗaga, aka ce yanzu kuna ƙarƙashin wannan tutan, duk sarakunan suna ji. Aka ce kuma aka ɗauko Alƙur'ani, aka ce da can wannan shine dokanku, amma yanzu bari kuma koransu. Aka ɗauko wani tsinannen bature ya kwara azzakaransa ya tsulala ma Ƙur'ani fitsari. Wannan ya auku ne, ba ma kana hadisan yuftara, ya auku ne, karanta tarihi ka gani. Ya tsulla ma Alƙur'ani fitsari, ya ci suka ce to daga yau dokan Alƙur'ani ya kawo ƙarshe. To kun ga ya ɓoye? Ina tambaya, ya ɓoye? A sarari ya nuna muku cewa yanzu kun tashi a da, yanzu kuna ƙarƙashinsa ne. Wannan al'amari ya ishi, ya cancanci a ce kuka muke yi. Amma sai muka waye gari wai mai mutane alfahari da bature, wai ya kawo adalci. Alhali Allah ta'ala ne shi inna shirka la zulmun azim. Wai ya kawo adalci ne, wai ya kawo ilimi. Har ma aka yi wani sarkin musulmi ya zaɓi ranar da aka ci Sokoto da yaƙi, a ranar da zai biki, za a yi bikin naɗa shi sarki. Ya zaɓi 15 ga watan Maris. Ya ce, ya kuma faɗa a jawabinsa, na zaɓi ranar 15 ga wata domin ya dace da ranar da Bature ya ci Sokoto. Kaga abin alfahari ne cin Sokoto da yaƙi. Kuma aka fira da shi ma BBC yake cewa ai zaɓen sarkin musulmi ma sai in a dama ai sai sarauniya ta yarda. Kai ka ce abin kirki ne, har alfahari suke sun zama abokanan, sun zama ƙarƙashin sarauniya. Kuma karkace man ba addini ba ne, karkace man ba addini ba ne, sai dai in kai kidahumi ne. Ko kobanka mai bankaura mai huji, in kana nan da shi ɗauko shi ka duba kan sarki da ɗanmara. Duba kan sarkin zaka ga cross, duba ɗanmaran, ɗanmaran Yahudu ne. Karka ce man ba addini ba ne, addininsa ya kawo. In kuma ka ce man ba addini ba ne, to komi ne shi, amma ba musulunci ba ne ko?
Don rashin ruwa da addini shi ma addini, amma ƙarya ne ma a ce ba ruwa, ba ana rashin ruwa da addini, ƙarya ne. Ba wani abu rashin ruwa da addini da ruwansu da addini. To ballantana kuma yanzu da ɓalo-ɓalo ma aka zo maka da shi a fili, yanzu aka nuna cewa a ƙasar nan musulunci shine babban abokin gaban ƙasa. An ayyana. Yanzu ɓalo-ɓalo da musulunci ake faɗa. Me kuma kake jira? Su sun ayyana maka a sarari yanzu da suka ɗora su musulunci da abokin gaba. Na'am, sun iya yaƙan musulunci ɗin. Suna yaƙan shi ne da sunan ta'addanci, amma su suke ta'adda. Su za su yi ta'adda su bana ma musulmi su dira masa. Amma musulmi kawai ke yin ta'adda. Alhali ga su ne manya-manyan 'yan ta'adda. Ba su kafa ƙasar nan ba sai da suka yi daloli da gawawwakin kakanninmu. Aka ce lokacin da suke ba da labarin yaƙin Barmi, suka ce su abin da ya ba su mamaki, akwai wasu mutane, akwai wasu jama'u da suka ɗaura ƙafafuwansu cewa ba gudu ba ja baya, sai dai ko su mutu, amma ba su sallama bature ba. Sai suka haɗu suka ɗaura ƙafafuwansu da igiyoyi, haka nan suka riƙa yaƙi har suka mutu gaba ɗaya. Sai aka ga gawawakinsu da igiyoyi a ƙafafuwansu. Sannan kuma sai aka ce, sai shi ke ce, sai shi wani baturen da ke ba Lugard rahoto, sai ya ce abin da ya bani mamaki, akwai wani mutum ya hau kan ganuwa, shi bai gudu ba, ya tsaya har aka harbe shi yana kan ganuwa, bai ja baya ba. Sai ce ya baka mamaki, ya ce mutum 40 suka yi haka nan a Sokoto, wanda suka tsaya kan ganuwa sai dai su mutu. Yanzu ku tsaya wanda suka ba da ransu ɗin nan sai dai su mutu da sallama bature, in suka gama nan ba tsine mana albarka za su yi. Sun ba da jinin su, mu mana alfahari da bature da ya kashe su. To yanzu abin da muke cewa shi ne, in yanke muku magana a taƙaice, ba wani asasi da Najeriya ta kafa akai. In ma ta kafu akan wani asasi, sunan asasin hawiya, ta kafu akan hawiya ne mai ribdawa. Muna son mu kafa al'umma wadda take da asasi, al'umman da za mu yi alfahari da ita. Al'umman da za ta karɓi kowa a asasin imani. Na'am, ta yi mutum ya ce, to yanzu dai kuna neman yin wato za su kafa ƙasar musulunci, ku kori ku ce kowa ya zama musulmi, ku tilasta mutane sun ce, o'o, ka duba tarihi ka gani. Ka duba tarihi ka gani. Kafin ma bature ya zo, dama can ba kowa ne musulmi ba ƙarƙashin daular Shehu. Amma musulmi sun, wanda suke ba musulmi sun zauna lafiya lau ƙarƙashin daular su, an kare masu haƙƙinsu. Amma asasin al'umman shine addinin musulunci. To shi irin shi muke so mu yi. In ba za ka yi musulunci ba, la ikraha fid dini, ba wanda zai ce maka ka zama musulmi. Amma mu ba za mu ce saboda kai wai mu aje addini ba. Abin da suke cewa, to kana nufin kenan ba duk ai ƙasan akwai addinai daban-daban, ba nufin za ka yi bambancin addini za ka, a'a, ba haka abin yake ba. Yanzu akan wani asasi ake, akan wani asasi ake, a wannan asasin shi ba sunan shi musulunci ba ne, amma mu musulmi muna ciki, ko ba haka ba ne? To mu ma za mu kafa asasi sunan shi musulunci, su ma su kasance a ciki. Al-islamu ya'lu wa la yu'la alai. Sai a kare maka 'yancinka in kai ba musulmi ba ne. Duk addinin da kake da bukatan kai, kai abinka, ba mu da matsala da wannan. Amma ba haƙƙin, kana da haƙƙi, muna da haƙƙi, amma ba shi daga cikin haƙƙinka mu mu aje addinin mu duk mu zauna tare da kai, ba haƙƙinka ba ne.
Ko haƙƙin wani ne wanda ke ba musulmi mu aje addinin mu don mu zauna tare da shi? Abinda suke ce mana kenan, ko aje addinin ka waje guda sai a zauna da wanda ke ba musulmi. Na Bahaushe yana ce an kaji mutum ya ce ai wasan jifa ya taka dutse. Ainihin tun da kaji sun ce a yarda addini, ba su da addini. Ba wanda yake da mulkin da ce a yarda addini, ai bai da addini kenan. Balhalanta kuma fi'ilan gaskiyan magana shine lalle ba an aje addini wani addinin su ba ne, addinin su aka bi. Abinda ake yayi daidai a tunanin su, mu ne bai mana daidai ba. To za mu kafa asasi akan addini ne, al'umma dole ta koma turban imani lazim. To ita wannan al'umma ita ce za mu yi alfahari da ita. To ya za mu yi da Nijeriya nan? Sai mu ce in dai Nijeriya ce, in ya so ta tafi jahannama. In ƙasa ta kafu akan addini, in dun Nijeriya ta zama tana ciki, falillahi alhamdu. Sai ma mu ƙara, mu ba mu ga dalilin sa ma za a yi Nijar ba, Nijar ma ta shigo. Ba mu ga dalilin Kamar ba, Kamar ma ta shigo. Za mu kafa al'umma ne asasan a bisa asasin addini. Iyakokin da Bature ya kafa don bukatan kansa ne, ba don bukatan mu ba. Ba mu da bukatan iyakokin da ya ci a shata mana. In wani yana ya ga cewa in dai za a kafa al'umma asasin addini ne sai dai ya fita, to ya fita. Amma domin shi ba za mu fasa ba. Wannan al'umma ita ce za mu iya alfahari da ita, mu ce al'umma ce ɗora akan aƙida. To kuma wa'annan tun da suka kafa, ba zan tsaya ba, tun da suka kafa abin da suka kafa, sun san abin da za su iya yi don tabbatar da wannan. Daga cikin yunkurin tabbatar da abin da suka kafa shine samar da rigima a tsakanin musulmi. Don shi a rigima tsakanin musulmi yana amfana su. Duk maganar nan da nake ina cewa musulmi ne. In ka ji wani bayan ya tashi maganar yana cewa to wanne za a yi a cikin musulunci, ai iri iri ne, to ba Yahudi ne ko yana masu aiki bai sani ba. Musulunci guda nawa ne, iri nawa ne? Mu dai ɗaya muka sani. In kai anaka ya kasu kashi kashi, to kuma ba san inda ka samu ba. Kila mu dai na wajen Annabi Muhammadu muka sani, ko kai naka na annabi wane ne ba mu sani. Su suke amfana da rigima tsakanin musulmi da musulmi, don haka su ma suke assasa ƙungiyoyin faɗa da musulmi. Yanzu wani bayan da suka ce yanzu fa addinin musulunci yana mai yunƙuro ya taso, saboda haka akwai kokawa a cikinsa. Don haka dole mu duba musulmi mu ga wani ɓangare za mu ɗauka, wani za mu taimaka. Sai suka duba suka ce wai musulmi sun kasu kashi uku a fahimtar su. Akwai masu traditionalist wanda suke a gargajiyance, wanda su sallah da wuridi ya dame su. Sai kuma akwai masu tsatsauran ra'ayi wanda suke cewa sai dai a koma musulunci kawai. Sai kuma 'yan tsaka-tsaki, 'yan bayyana-bayyana wanda suka turantu sosai, suke ganin cewa eh, abin da yadda bature yake kuma, amma dai a yi musulunci. Suka ce to yanzu wanda suka kamata su tafi da su su ne 'yan bayyana bayyana. To amma kar su ɗauka 'yan bayyana bayyana ma lafiya launi, domin shi musulmi musulmi ne ba, wata rana yana iya canzawa. Saboda haka kar a ɗauki wa'annan 'yan tsaka-tsakin a ce na gida ne, tun da dai ba nan ba ne, musulmi ne, yana iya juya ya ce shi musulunci shi zai. Sannan kuma traditionalist ɗin nan suna da amfani, na gargajiya nan suna da amfani. Kar a ɗauka kuma su kawai ibadodi kawai suke yi, a ɗauke su cikin sauƙi, suna iya zama haɗari. Don in suka ga 'yan tsaka-tsakin nan sun fara hulɗa da bature, za su yi faɗa da su. Saboda haka su ma akwai bukatan a bi su taka-tsantsan. So su kuma masu tsatsauran ra'ayi, masu ɗaukan makamai, suna da gingimu, to su ma suna da amfani. Ko da ke su haɗari ne, amma suna da amfani. Turawa na iya amfani da su domin Kawo rikici cikin musulmin kansu. To kuma yanzu fi'ilan abin da suke kenan, kowanne sun kurɗa su suke yin ma ƙungiyoyin ta'adda. Saboda haka duk wanda ka je yana ƙoƙarin ya raba kawo kan musulmi, to lalle su yake ma aiki domin su za su amfana da wannan. Amma kar na saba ina kan yi wa'azi in karkar magana da cewa da ba da fata. Wannan fa lokacin da muke fa lokaci ne fa na tabbatan addini. Allah fa ya ga daman fa addinin nan fa zai fa tabbata, domin alƙawari ne, kuma Allah baya saba alƙawari. Saboda haka addini kam kamar ya dawo, kuma kamar ya mallaki duniya, ko ana so ko ba a so. Saboda haka ya rage ma mutum, za a yi da shi ne ko kuma ba za a yi da shi ba, amma za a yi. Saboda haka in kana ya rage maka ka zaɓi ko kai a yi da kai ko kuma a yi ɗin baka, don ka fice ba zai hana a yi ba, sai a yi baka. Ya kamata mutum ya tunanin wace gudunmuwa zai bayar ne, maimakon ya tunanin shi ya zama ɗan zura ido. Kamar yadda duk lokacin da ka ga gwagwarmaya na dawo da addini, mutane sukan kasu kashi uku ne. Ɗaya, 'yan ƙalilan masu gwagwarmaya su fafata. Ɗaya kuma azzalumai waɗanda suke ganin wannan dawowan addinin za su rasa mukaminsu, saboda haka za su yi faɗa da abin. To ɗaya kuma ɗan zura ido, su ne majority. Wane zai buge mu bi shi? In azzalumai suka murƙushe 'yan gwagwarmaya, ya bashararke ce hawa kawai ka tashi ka ja da manya ga irin tsiyan an gama da. Idan kuma 'yan gwagwarmaya suka murƙushe azzalumai, sai ya bashararke ai da na son ku ne akan gaskiya. Ko da ku ga an yi da ni ba da gangan jiki, ina tare da ku a zuciya. To cikin ukun nan wanne kake so ka zama? Zaɓi ɗaya. Ka zaɓi ɗaya, amma in ka zama ɗan kallo to kar ka ɗauka komai lafiya, don tana iya ka mutu kana ɗan kallo. Saboda haka kaga gobe kiyama kenan da Allah zai tambaye ka ya kake ganin ana cewa a koma ga addini na sai baka ba da gudunmawa ba, za ka ce ai na ɗauka abin zai nasara ne sai a tafi da ni, sai kuma ba na yi rashin sa'a ba, ai nasarar ba masu na mutu. To ka san ko ba za a ce maka to tun da haka nan ne je ka aljanna ka sami ladan abin da kaga dai ya rage maka da. Yanzu dai abin da muke cewa shine insha Allahul azim addini kam kamar ya dawo. Wannan kuma ba kawai hasashe ba ne, muna ganin alamomi, kuma ma har su ma azzaluman su ma sun sani an tamma ta kaɗa. Lokaci kawai ake jira. Allah ya nuna mana lokacin da tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah za ta filfila a wannan ƙasa, ya zama ba za a yi komai ba sai an ce ƙala Allah ƙala rasulullah. Insha Allah ya samu a cikin kuma wanda zai amfani da su domin wannan, domin tabbatar da wannan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tutar kalmar nan ta Allah, la ilaha illallah, mu ita muke so ta filfila ba ta jahiliya ba. Da sunan Allah mai rahama, subhanaka